نعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Bayan haka, 'yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah madaukakin sarki da ya tsawaita kwananmu zuwa yau 17 ga watan Ramadan, shekara ta 1445 bayan hijiran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya dace da 27 ga watan uku na shekara ta 2024 miladiya, inda muke gabatar da tafsirin Alkur'ani mai girma. Muna cikin Suratul Ra'd. Kafin mu ci gaba, ga waɗannan ci gaba da aka samu bayan bayanin da na yi jiya dangane da gudumawa da muke samu akan asusunmu, ko dai na ciyarwa ko kuma na marayu. Yau ɗin nan mun samu gudumawa daga wani bawan Allah wanda shi ma ya ce kar ambaci sunansa, ya turo naira miliyan 1, kuma ya ce naira 500,000 a shigar da shi akan aikin marayu, naira 500,000 kuma a shigar da shi akan ciyarwa. Don haka albishirinku masu shan ruwa a nan da masu itikafi, yanzu an samu nashe-nashe, za ku ci ku sha insha Allah. Duk wanda za su zo su yi itikafi a nan su zo, Allah sai ya yarda muna da isasshen abin da za mu ɗauki nauyin cin su da shan su in Allah ya so ya yarda, da abun buɗe baki da abun sakur har su kammala. Allah ya karɓa. Don haka mun kasa wannan kuɗi nasa kashi biyu. Kamar yadda muka sanar, mun riga mun buɗe abin da muka samu taimako a baya na harkar marayu. Mun riga mun ɗauki nauyin, mun samu gudumawa daga mamarmu Hajiya, wato mahaifiyar wannan bayan Allah masu kamfanin Masna Water daga Toro. Allah ya saka mata da alheri. Dama ta saba aikowa, ta aiko da turamin zani guda takwas da kuma yaduka na maza guda biyar. Mun haɗa da kuɗin da muke da shi a baya, mun ɗauki nauyin marayu guda 52, maza da mata. Mun riga mun yi musu, mun ba su waɗannan yaduka da kuma zannuwa. Sannan yanzu kuma gudunmawa da muka samu daga wannan bawan Allah, shi kuma mun haɗa yanzu lissafi akan za mu ɗauki nauyin yara 100 da wani abu in Allah ya so, daga kan families sama da 20, wanda za ka samu family ɗaya ma akwai mutum ɗaya da ya mutu ya bar 'ya'ya sama da 10, kuma duka 'yan ƙananan yara. To duk waɗannan insha Allah za mu shigar da su a ciki. Kuma tunda duk list ɗin yana nan, ba wani sabo ba ne, dukansu in Allah su ya yarda za a har ma an fara sayo kayan ma, kuma za a isar musu in Allah ya yarda. Sannan kuma bayan wannan, ina so in sanar da ku cewa duk wanda yake so ya shiga cikin harkar hidimar marayu, ƙofa a buɗe take, ba dole sai na irin wannan kaɗai ba. Akwai wani tsari da muke da shi ƙarƙashin wannan foundation ɗin namu, Yalwa Da'awa and Waqf Foundation, wanda mutum zai iya sa kuɗinsa ko wani jarinsa akan a ɗauki nauyin marayu ko kuma na harkar da'awa ko kuma duk wani abin da ya shafi taimako da tallafi ga mabukata. To akwai wani tsari da muke da shi na wanda yake so ya ɗauki nauyin wasu marayu akan rayuwarsu gaba ɗaya. Wannan tsari namu, wani bawan Allah ne a Abuja, Alhaji Ibrahim na Ibbi, shi ya fara buɗe wannan tsari, kuma muna da irin shi yanzu, ba shi kaɗai ba, na wanda mutum zai ce ya ɗauki nauyin marayu guda biyar ko guda uku, sai a samu 'ya'yan mutum guda wanda ya mutu ya bari, sai su zama kamar 'ya'yansa ne shi, sai zama duk abin da suke buƙata na rayuwa shi zai musu. Shi wannan bawan Allah ya riga ya ware kuɗin karatunsu har zuwa su gama jami'a. Yanzu haka kuɗin yana nan a cikin asusun wannan foundation. Waɗannan yaran in Allah ya da har su yi graduating su samu sana'a, in Allah ya so ƙarƙashinsa ne za su yi. So ko da bayan ransa shi wannan zai ci gaba. Akwai kuma wata baiwar Allah, Hajiya Amina, wadda take Amerika, ita ma ta ɗauki nauyin waɗansu yara guda nawa ne? Guda biyu. Ita kuma tana ɗaukar nauyin komi nasu, har da cinsu da shansu da makarantarsu, dan an zo sallah ɗinkin sallah, an zo layya ma ta musu ragon sallah, ta musu ragon sallah. To ita ma tana da irin wannan tsari. Ina faɗa ne saboda waɗansu su ji su yi koyi. Hanyoyi da zaka iya wannan yana da yawa. Duk yaro ɗaya da ka ɗauka, a ce kawai kai maraya ɗaya ya zama kamar ɗanka, ya riƙa ji a ransa, ba sai an zo an su wayannan yaran duk da muke faɗa ba sa shiga cikin irin wannan, saboda su an riga an ɗauke musu komi, yanzu su ba marayu ba ne. To in aka samu mutum ya iya wannan, shine wanda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafilul yatimi lahu aw li ghairihi ana wa huwa kahataini fil janna. Duk wanda ya ɗauki nauyin maraya komi da kominsa, wannan marayan na dangi ne ko na nesa ba na dangi ba, ya ce da ni da shi a ranar kiyama kamar wannan da wannan ne, haka za mu yi makotaka da shi. Don haka duk wanda yake so ya irin wannan zai iya, ko a garinsu ko a makotansa ko a 'ya'yan 'yan uwa, ya zama dai marayu suna ji cewa suna da gata saboda addinin musulunci. Yan uwansu musulmi wanda kowa shi ma yake so, wal yakhsha alladhina law taraku min khalfihim dhurriyatan dha'afan khafu alaihim. Kowa yana jin tsoro wa ƴaƴansa inda zai mutu ya bar su suna ƙanana, ya za su shiga? To wancan ma da ya mutu ya bar ƴaƴansa, shi ma bai shirya wa mutuwa ba, mutuwa ta zo masa. To sai ka taimaka wa ƴaƴansa da sa ran kai ma an zo Allah zai taimaka wa naka ƴaƴan. Akwai wani bawan Allah da yake buƙatar addu'a ta musamman, kuma muna yi masa addu'a albarkar Alƙur'ani da muke karantawa a nan akan Allah ya bashi lafiya. Wannan bawan Allah sunansa Mubarak, dan asalin ƙasar Ghana ne, yana auren wata 'yar uwanmu a nan, 'yar Bauchi mai suna Khadija Bello, wanda yake zaune a ƙasar Germany. Bara masallacin da muka yi tafsiri a ƙasar Germany a Oberhausen, wannan bawan Allah da shi da matarsa suna cikin waɗanda suka yi ruwa da tsaki wajen hidimomin abin da ya shafi wannan wato tafsiri namu. Kullum mukan yi karatu ne daga kan wato yammaci har zuwa lokacin shan ruwa. To an zo shan ruwa, wannan matar da ita da mijinta suna cikin wanda suke kawo mafi yawan abin da za a yi buɗe baki a wurin a masallacin gaba ɗaya. Haka muka yi da su har muka kammala. Shi wannan mijin nata mun yi abota ƙwarai da gaske, don a ƙarshe shi ya tare da shi ma aka rako ne har zuwa airport. Amma yanzu Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya, rashin lafiya mai yawan da yanzu ya kai wata 7 yana kwance. Muna yin addu'a wa irin wannan da shi da dukkan makamantansu, Allah Ubangiji ya ba su lafiya.
Amin.
Allah ya lulluɓe shi da rigar lafiya, lafiya mai amfani mai albarka.
Amin.
Matarsa da 'ya'yansa Allah ya musu albarka. Allah Ubangiji kuma ya kyauta ƙarshen mu gaba ɗaya. Shikenan ko? Mu ji Alƙur'ani. To gashi ana sanar da ni cewa wani bawan Allah ma ya turo da yadi, don haka ka haɗa shi cikin waɗanda za ku haɗa ku raba su gobe insha Allah. Allah ya saka mishi da alkhairi. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آتيناهم الكتاب يفرحون بما أنزل إليك ومن الأحزاب من ينكر بعضه قل إنما أمرت أن أعبد الله ولا أشرك به إليه أدعو وإليه مآب.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. Allah madaukakin sarki ya ce wallazina atainahumul kitab yafrahuna bima unzila ilayk wa min al-ahzabi man yunkiru ba'dahu qul huwa rabbi la ilaha illa hu qul innama umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bih ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab.
قل إنما
Allah madaukakin sarki ya ce wallazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi gabanin Alƙur'ani, Yahudawa da Nasara kenan, yafrahuna bima unzila ilaik, suna farin ciki da abin da aka saukar maka, domin ya zo daidai da abin da suka samu a cikin littafinsu.
Wa min al-ahzab, sai dai daga cikin waɗansu ƙungiyoyi na ahlul kitabin, man yunkiru ba'da, akwai waɗanda su suke inkarin wani ɓangare, wani shashi na Alƙur'ani. Qul innama umirtu an a'budu Allah, kace da su ni kam iyakacin abin da aka umurce ni da shi shine in bauta wa Allah shi kadai, kar in hada shi da bauta, kar in hada shi da kowa a cikin bauta. Wala ushrika bihi, kar in yi shirka da shi a cikin bauta. Ilaihi ad'u, ni zuwa ga Ubangiji nake kira. Wa ilaihi ma'ab, kuma makomata zuwa ga Allah take. Allah Maɗaukakin sarki ya jingina wannan magana ne akan maganar baya dangane da Alkur'ani da waɗanda suke kafirce masa. Sai Allah ya ce har a cikin Ahlul kitabi akwai waɗanda su kan suna yin imani da Alkur'ani, kuma idan sun ji an saukar da wani ɓangare na Alkur'ani da yake gaskata abin da ke cikin littafin su, su ma suna farin ciki da haka. Don haka kar ka yi bakin ciki da abin da kafirai suke maka na isgili. Walaqad istuhzi'a bi rusulin min qabli fa amlaytu lil ladina kafaru thumma akhadhtuhum fa kaifa kana iqab. To shine Allah madaukakin sarki bayan ya gama da waɗancan sai ya ce, Shine Allah madaukakin sarki ya ce, wallazina atainahumul kitab, waɗanda muka ba su littafi, bi mana atainahumul kitaba min qablika min al-yahudi wan nasara, waɗanda muka ba su littattafai gabaninka na Yahudawa da Nasara. Atainal Yahuda at-taura wa atainan nasara al-injil. Nasara mun ba su Linjila, Yahudawa mun ba su at-taura. Wa kulluhum yajiduna fi kutubihim, dukkan su a cikin littattafansu suna samun, wato yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil, sun samu magana da ta dace da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da labarai a kansa da abin da ke gaskata abin da ya zo da shi a cikin littattafansu. To duk lokacin da suka ga Allah ya saukar da wani abun da ya yi daidai da abin da suka gani a littafinsu, yafrahun, sai su rinka farin ciki, yastabshirun, suna bishara wa juna, suna ce kun ga wannan gaskiya ne, abin da ya zo a cikin littafin mu gashi ya zo a nan. Shine abin da ya kama da abin da Allah ya ce, wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara a'yunahum tafidu min ad-dam'i mimma arafu min al-haq. Sun ga gaskiya ya dace da abin da yake wurin su. To wannan wasu malamai suka ce ana magana akan mu'minu ahlil kitab. Ahlul kitabi kala biyu ne, akwai waɗanda suka yi imani, akwai waɗanda suka kafirta. Waɗanda suka yi imani su ne allazina atainahumul kitaba min qablihi hum bihi yu'minun wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu al-haqqu min rabbina inna kunna min qablihi muslimin. Za su ce tun da ma mun musulunta, mun mika wuya, to haka yanzu da ya zo ya same mu akan imanin mu ne sai muka dora akai. Waɗannan su ne Allah yake magana akan su a nan. Waɗansu kuma suka ce ba lallai su ba, kafiran da ba su yi imani ba, amma akwai waɗanda in sun ji an faɗi abin da ya dace da son ransu, ya farahun, sai su rinka farin ciki. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'd, amma wasu yankin su kuma in sun ji an faɗi abin da bai musu daɗi ba fa za su rinka inkari, su ce nan kan ba su yadda ba. Don haka nu'minu bi ba'd wa nakfuru bi ba'd.
Nu'minu bi ba'd shine yafrahuna bima unzila ilayk, nakfuru bi ba'd shine man yunkiru ba'd. To shine Allah ya ce daga cikin waɗanda aka ba su littafi, su ne Yahudu da Nasara, daga cikinsu akwai muminan kirki, kamar yadda dama Allah Maɗaukakin sarki ya ce minhumul mu'minuna wa aktharuhumul fasiqun. Akwai muminai amma mafi yawansu mutanen banza ne. Minhum ummatun muqtasida wa kathirun minhum sa'a ma ya'malu. Wa min qaumi Musa ummatun yahduna bil haqqi wa bihi ya'dilun. Don haka akwai mutanen kirki, akwai mutanen banza. To mutanen kirkin daga cikinsu irin waɗanda Allah ya ce wa min ahlil kitabi man in ta'manhu bi qintarin yu'addihi ilayka, daga cikinsu akwai wanda duk amanar da ka bashi, da zaka bashi banki guda ya riƙe maka, zai dawo maka da shi intact, ba zai taɓa komi ba. Wa minhum man in ta'manhu bi dinar, akwai wanda da zaka bashi dinari ɗaya, la yu'addihi ilayka illa ma dumta alaihi qa'ima, ba zai dawo da shi ba har sai in ka tsaya ka matsa akan haƙƙinka kafin haƙƙinka ya fito. To irin wannan shine Allah yake faɗa dangane da na kirkin cikinsu, idan suka ji an saukar da abin da ya dace da abin da ke cikin littafin su, yafrahuna bima unzila ilayka li'annahu muwafiqun lima fi aydihim, domin ya dace da abin da yake hannunsu na littafin su. Wa min al-ahzab aw min tawa'ifi ahli al-kitab, daga cikin bangarori da kungiyoyi da kashe-kashen Ahlul kitabi, cikin Yahudawan da cikin Nasaran, man yunkiru ba'da, akwai waɗanda su kuma suke inkarin wani ɓangare daga ciki. Bi ma'ana kullu ma lam yuwafiq ahwa'ahum, duk abin da bai daidai da zuciyarsu ba, sai su ce wannan ba su yarda da shi, wannan ba gaskiya ba ne. Ko duk abin da zai hana su cin duniya, saboda dama suna amfani da ilimi ne suna sayarwa, yashtaruna bi ayati llahi thamanan qalila. To duk abin da suka ji zai hana musu kasuwa, sai su ce wannan ba daidai ba ne, shine yunkiru ba'da. Qul inna ma umirtu an a'budu Allah, Allah ya ce kace ni an umarce ni ne da in bauta wa Allah, wala ushrika bihi, kuma kar in yi shirka da shi. Umarnin da Allah ya wa Annabi sallallahu alaihi wasallama shine cewa ya bauta wa Allah kuma ya kadaita shi a cikin bauta. Shine ma'anan wa umirtu an akuna awwalal muslimin. Shine qul inni umirtu an akuna awwala man aslam. Kace ni ne farkon musulmi. Haka umarnin Allah gare ka kenan. Ba wani umarni da Allah ya yi sama da abauta masa kar a shirka da shi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa. Babban umarnin Allah ga mutane shine a tsarkake Allah a cikin bauta kuma kar a haɗa shi da kowa a cikin bautar. To shine qul inni umirtu an a'budu Allah, kace ne an umarce ni da in bauta wa Allah, wala ushrika bihi, kuma akan kar in haɗa kowa da Allah a cikin bauta. To shi yasa Allah maɗaukin sarki yayi hani wato akan kar a haɗa shi da kowa a cikin bauta, kuma mafi girman abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hana kenan. Ba abin da Allah ya hana sama da wannan, ba abin da Allah ya umarni sama da tauhidi. Kul inni umirtu an a'budu Allah wala, ba abin da Allah ya hana kuma sama da kar a yi masa shirka. Qul ta'alu atlu ma harrama rabbukum alaikum, na mene? Allah tushriku. Mafi girman abin da Allah ya hana shine kar ku yi shirka. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyah wala taj'alu ma'a Allahi ilahan akhar wala tad'u ma'a Allahi ilahan akhar wala tad'u min dunillahi ma la yanfa'uka wala yadurruk. Duk wannan ayoyi ne da suke nuna shine wala ushrika bihi, kar in yi shirka da Allah. Saboda duk wanda ya shirka da Allah to aikinsa ya ɓaci gaba ɗaya. Allah ya ce wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablik, haƙiƙa tabbas mun yi wahayi gare ka irin yadda muka yi wahayi ga waɗanda suka gabace ka, cewa la in ashrakta, wallahi da za ka yi shirka. Wannan ana gaya waye? Wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk aikin ka ɗin nan, yanzu akwai aiki irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wani sai ɗauka wai yayi aikin da shi in ba ya haɗa da laifi da shirka ba ma abu ma ba zai zo masa daidai ba a kiyama, saboda ba abin da Allah zai biya shi. Allah ko a nan yana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk yawan aikin kan nan da za ka yi shirka sai ya rushe.
La in ashrakta, kuma sai da Allah ya rantse, ko bai rantse ba za ka yadda. La in ashrakta, na rantse da za ka yi shirka, la yahbatanna amaluka, ko da aiki ya kai irin naka na Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, da shirka zai shiga ciki, da shirka za ta shiga ciki, la yahbatanna, sai ya ɓaci gaba ɗaya. Wala takunanna min al-khasirin, kuma wallahi sai ka tashi a ranar kiyama cikin masu asaran da ba su da komi da za su miƙa wa Allah. Shirka tana cinye aiki, ko da aikin ya kai irin aikin annabawa, balle aiki irin namu. Kar ka bari kai shirka wallahi. Wala ushrika bihi, ya ce an umarce ni da kar in yi shirka da shi. Ilaihi ad'u, ni zuwa ga Allah nake kira, ko kuma ya zama ha damirin yana kan ilal madhkur, abin da kaji an faɗan nan na ayi tauhidi kar ayi shirka shine da'awata. Ilaihi ad'u, in yi da'awa zuwa ga tauhidi, in yi da'awa akan kar ayi shirka, shine ma'anar ilaihi ad'u. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal mushrikin. Don haka ilaihi ad'u bi ma'ana ila Allah da'wati, da'awata zuwa ga Allah ne duka, bana kira zuwa ga kowa sai zuwa ga Allah. Wa ilaihi ma'ab, kuma makomata zuwa ga Allah take. Ma'ab bi ma'ana marji'i ila rabbi, shine ma'anan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Thumma ila Allah marji'ukum fa yunabbi'ukum bima kuntum ta'malun. Allah shine dukkan makoman kowa yake gare shi. To ni ma, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ni ma makoma ta zuwa ga Allah take. Wannan aya da muka ji tana da fa'idoji da yawa. Fa'ida ta farko, wallazina atainahumul kitab, Allah yana magana akan ahlul kitabi waɗanda aka ba su littafi, cewa daga cikin su akwai waɗanda suna farin ciki idan sun ji ana karanta alqur'ani. Wannan ya nuna a cikin Ahlul kitabi akwai na kirki fa. Allah ce laisu sawa'a, ba duka Ahlul kitabi ne iri ɗaya ba. Min Ahlul kitabi ummatun qa'ima, a cikin Ahlul kitabi akwai tsayayyun mutane ba. Yatluna ayatillah, suna karanta ayoyin Allah, ana al-laili, a cikin dare gaba ɗaya, wa hum yasjudun, suna sujada ga Allah. Yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa yusari'una fil khairat, suna rige rige akan aikin alkhairi irin yadda kuke su ma suna yi. Wannan yana magana akan mutanen da da Kirista ne, masu kirki ne a cikin Kiristanci, masu son aiki da saƙon Allah ne a cikin Kiristanci, sai suka karanta karatu na basira, sai suka ga labarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka ga abin da ya dace da mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. A ciki sun ga labaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko Yahudawa waɗanda suna karanta at-Taura, sai suka ga labaran manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka musulunta, sai zama sun ci gaba, sun ci Annabi Musa, sun ci Annabi Isa, suna cin gajiyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan su ne wanda suka fi kowa cin nasara, su ne waɗanda Allah ya ce wa aminu bi rasulihi yu'tikum kiflaini min rahmati. Su ne wanda za su samu ninki biyu. Sun yi imani da Annabi Musa a cikin Attaura, sun yi imani da Annabi Isa a cikin Injila, sai suka yi imani da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam a cikin Alqur'ani. Waɗannan sun rabauta. Qur'ani baya soke Attauransu, Qur'ani baya soke Injilansu, yana gaskata abin da ke ciki ne. Shikenan sai suka ci moriya, sun ci hawa uku. Amma duk wanda ya zama ahlul kitabin da bai yi imani da manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam, to bai cika ahlul kitabin da ake magana a nan ba. Don haka duk Kirista, musamman malamai a cikin Kiristoci da suka karɓi musulunci, za su ci moriyar irin waɗannan ayoyi a cikin Alkur'ani sama da irin waɗanda su ba su ɗana wani addinin na littafi kafin suka yi musulunci ba. Saboda su kamar suna kan hanya ne, sai suka samu manzon Allah sallallahu alaihi kan hanya, sai suka bi shi. Dama akan hanya ɗaya ce, da Annabi Musa da Annabi Isa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, dukkan su saƙon su guda ɗaya ne. La nufarriqu baina ahadin min rusuli, ba ma raba kowa daga cikin su. Don haka ba Yahude sai ya ɗora a kai, yayi imani da Annabi Isa, su daina zagin Annabi Isa da kuma mahaifiyarsa Maryamu. Sannan su yi imani da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, su daina kinsa, suna ɗaukansa abokin gaba. Haka su kuma Kiristoci, dama sun yi imani da Annabi Musa, to yanzu kuma sai su ɗora da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Shine za su zama wallazina atainahumul kitab yafrahuna bima unzila ilayk. Su in sun ga Alqur'ani suna murna, suna ce wannan yayi daidai, ya gaskata abubuwan da suke daidai a cikin littafi mai tsarki. Shine yafrahuna bima unzila ilayk.
Fa'ida ta biyu ita ce, yanzu idan za a samu Ahlul kitabi yayi imani yana farin ciki da Alqur'ani, kai kana musulmi sai a barka a baya? Su fa atainahumul kitab, an ba su littafi a baya, kuma yafrahuna bima unzila ilayk, suna farin ciki da in suka ji Alqur'ani. Kai kuma yanzu a barka baka ji Qur'ani har ya saka farin ciki ba. Allah madaukakin sarki ya ce mana Alqur'ani shine babban abin farin cikin musulmi. Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bidhalika falyafrahu huwa khairun mimma yajma'un. Yace farin cikin da zaka yi da imani da Alqur'ani ya fi maka farin cikin da zaka yi akan duk abin da za a baka a duniyar nan. Ya zaka nuna farin cikin ka da Alqur'ani? Shine ka ɗauka ka karanta, ka yi tadabburi cikin ayoyinsa, ka yi aiki da hukunce-hukuncensa, ka riƙe shi a matsayin abun karatu. Ya tuluna ayatin lahi ana allai, ka yi tadabburi ta yadda in an karanta Qur'ani akan ka zai ƙara maka imani. In kai ma in ka karanta zai sa ka zubar da hawaye, ya ratsa cikin zuciyarka, sannan kuma ka ɗauki hukunce-hukuncensa ka yi aiki da shi. Shikenan, to ka cika abin da ake nema na Alƙur'ani, na farin ciki da Alƙur'ani ke. Ba farin ciki na ka yi murna, ka yi celebration, ka yi rawa, shikenan ka gama, ba shi ba ne. Yafrahuna bima unzila ilayk. Sannan muna fahimta a cikin nan, wallazina atainahumul kitab yafrahuna bima unzila ilayka wa min al-ahzabi man yunkiru ba'da. Daga cikin rundunoni, daga cikin wato kungiyoyi na Ahlul kitabi, akwai wanda suke sukan Alqur'ani. Wannan a fili yake ai. Ka ce wasu daga cikin wanda ba musulmi ba sun yi sukan Qur'ani. To amma babban abun mamaki shine a ce mutum musulmi ne, amma shi kuma a ja masa ayar Qur'ani kuma ya zama shi kuma yunkiru ba'da, yana inkarin wani wuri an ja aya. Man yunkiru ba'da. Kamar yadda wani malami mai jingina kansa wai shi malamin sunna ya ce ana maganar fiqh kuma ka zo kana magana aya da hadisi. Kaga wannan ai ban kaura ne, wannan ba ma malamin addinin musulunci ba ne. Ai duk malamin addinin musulunci ya san yafrahuna bima unzila ilayk, kuma wa min al-ahzab man yunkiru ba'da. Duk wanda yake inkarin a ja aya wai baya so sai dai ayi maganar fiqhu, wannan aya zama shi ma min al-ahzab ne. Ba ga aya ba laji ko a jawo mutum hadisi a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wai sai ce malam wane ya ce kaza. Yanzu ana maganar manzon Allah kana malam wane? Shi malam wane in ya ji haka za ku shirya da shi? Duk abin da mutane malaman addini da malaman mazhabobi da magabata suka yi, dukkansu suna hidima wa manzan Allah sallallahu alaihi, kuma dukkansu suna nema a ranar kiyama su samu cetonsa ne, su samu tsayawa a gabansa Allah ya karɓi aikinsu. Kai kuma ka zo ka ce su din sun fi shi, in suka yi magana to ba sai an kawo nasa ba, ko kuma duk in yayi magana sai an ba su sun tace sun ga ya dace, in bai dace ba sai su zubar da wani su kai shi bola. Kai ne dai baban bola. Wa min al-ahzabi man yunkiru ba'da. Daga cikin yan kungiyoyi akwai waɗansu tsararrun mutane masu inkarin wani sashe nasa. Shine ce kul, ka ce da su ni ba zan yi haka ba, inni umirtu an a'budallah, ni kan an umarce ni da in bauta wa Allah. Wannan fa'ida tana nuna mana cewa babban umarnin Allah a gare mu shine mu bauta wa Allah. Duk abin da ka zo kai a duniyan nan, idan baka bauta wa Allah ba kai aikin banza ne. Qul inni umirtu an a'budu Allah.
إنما.
Sannan yana ƙara nuna mana cewa wala ushrika bi. Duk yadda ka bauta wa Allah, idan ka hada da shirka to shi ma kai aikin banza kuma. Idan za ka bauta wa Allah sai ka bauta masa wahdahu la sharika la, shi kaɗansa bai da abokin tarayya. Shine wa minal, shine an a'budallaha wa la ushrika bi. Duk wanda ya shirka da Allah ya yi duk aikin da ya aikata ya yi aikin banza. Allah ce a ranar kiyama waɗanda duk suka yi shirka haka za a kawo aikinsu a gabansu, amma haka za a ƙona aikin. Wa qadimna ila ma amilu min amal faja'alnahu haba'an mansura. Allah ce za su ga ga aikin su a nan, amma Allah ce sai mu nufaci wannan aikin sai mu sa shi ya zama kamar ƙura wanda aka watsa, haka za a watsar da shi. To saboda aikin da suka yi duka, saboda sun sa shirka, shirka kafirci ya rusa aikin.
Shine wallazina kafaru a'maluhum kasarabin biqi'a yahsabuhu adh-dhama'anu ma'an hatta idza ja'ahu lam yajidhu shay'an wa wajada Allah 'indahu fawafahu hisaba. Wanda suka kafirta suna ta tsammani wai suna aiki ne. Allah ya ce aikin banza suke yi, kamar yadda inda mutum zai hango kwalta ko dutse a can, sai hango kawalwalniya, irin ruwan mayu din ne, ya ɗauka ruwa ne a wurin. Yahsabuhu dhama'anu ma'an, mai tsananin kishin ruwa ya ɗauka ruwa ne, yana ta sauri bari ya je can ya gangara zai sha ruwa. Ka san in zafin rana yi, sai ka hango wani wuri can, sai ga kamar ruwa ya kwanta. Hatta idza ja'ahu, sai da ya zo daidai wurin, lam yajidhu shay'a, sai ya je ba komi a sha a wurin. To kamar haka ne aikin kafirai duka yake. Sai sun gama aikin su an je lahira, suna ta tsammani za su samu wani abu, sai sun je su ga babu komi, daidai da irin wannan mutum da ya gangaro akan zai samu ruwa, lam yajidhu shay'a, ba abin da zai gani. Haka wala ushrika bi. Yace ilaihi ad'u, zuwa gare shi nake da'awa, zuwa gare shi nake kira. Wannan yana nuna duk wanda zai kira ya kira zuwa ga Allah. Ud'u ila sabili rabbi, duk wanda zai kira ya kira zuwa ga hanyar Allah. Wannan yana nuna haɗarin mutumin da shi kuma yad'u ila ghairihi, yana kira ba zuwa ga Allah. Shine wanda zai kira zuwa ga wani ko ya kira zuwa ga kansa. Dukkansu sun bata. Duk wanda zai zo ya kira ya zama wakilin Allah ne, kuma ya tuna duk abin da zai faɗa a harshen sai ya tuna wannan ya dace da abin da Allah yake so a faɗa kafin ka faɗa, tunda ilaihi saƙon na Allah ne. Idan mutum bai yi wa kansa ƙiyamun laili akan faɗa ba, ya saki wannan harshen, wannan harshen zai yi ta faɗar komi har sai ya fita daga wannan ayar, sai zama ba ilaihi ad'u ba, wa inna ma yad'u ila nafsi. Ke zama mutum ƙarshe sai ya ta faɗan falalolin kansa, ya ta faɗan wane ne kansa, ya ta faɗan shi yayi kaza, su ne kaza. Duk waɗanda suka taru a gaban ka suna so su ji ilaihi ad'u, ka kai su zuwa ga Allah, kai kuma kana ta kawo su zuwa ga babban rigarka, kai waye? Wannan duk yana daga cikin haɗari a cikin da'awa wallahi. Akan wannan ne yasa Muhammad ibn Abdul Wahhab alaihi rahmatullah yake cewa la anna kathiran minan nasi law idda'a ila Allah fa inna ma yad'u ila nafsi. Muna yawan maimaita wannan magana, magana ce da za a rubuta ta da ruwan zinari. Yace akwai da yawa daga cikin mutane masu da'awa ko malamai, amma da zaka bi shi sosai ka nutsu, zaka ga ba yana kira zuwa ga Allah ba, yana kira zuwa ga kansa ne. Shi yake so ya cinye kasuwar. In aka kare maganarsa ko wa'azinsa ko darasinsa a ranar, ka haɗa percentage ɗin, sai ka ga guda nawa ne na Allah, guda nawa ne nasa, sai ga duk shi ya cinye abu. Ko ya zo ka ga in aka tashi suwaye suka karu, suka ayyukum zadatu hadhihi imana, suwaye suka ƙara imani a ciki, sai gaba wanda ya ƙara imani. An ƙara burge shi ne, ko an ƙara jin rigimar su da suwa ne, ko an ƙara jin wacece, sai zama shi kansa kawai yake ta talla, bai yi tallar kowa ba, ko kuma shi ya ajiye kansa kuma yana ta tallan wani ƙato a can, wani mahala gawa ne, mushe ya mutu can, kuma yana ta tallansa. Ya bar Allah, ya bar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan duka shine ma'anan ilaihi ad'u. In za ka yi kira, ka kira zuwa ga Allah. Sannan kuma wa ilaihi ma'a, zuwa ga Allah ne makomata take. Wannan yana nuna mana cewa duk abin da ake yi, in ma ka kira zuwa ga Allah, in ma ka kira zuwa ga wani Allah, za a koma. Kuma in aka koma, thumma ilayya marji'ukum fa ahkumu bainakum fima kuntum fihi takhtalifun. Kun sassaba, wannan yayi nan, wannan yayi can, in kun zo ni zan yi hukunci da kaina, in ji Allah. Shine ma'anan ilaihi ad'u wa ilaihi ma'ab, zuwa ga Allah nake kira, kuma zuwa ga Allah ne makomata take. Na'am.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق.
Allah madaukakin sarki ya ce mene?
وكذلك أنزلناه.
وكذلك أنزلناه حكما عربيا ولئن اتبعت أهواءهم بعدما جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا واق. وكذلك أنزلناه حكما عربيا, كما kamar haka ne muka saukar da shi Matsayin hukunci na Alƙur'ani, hukunci balaraben hukunci.
Na'am.
Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, kuma na rantse kai da za ka bi soye-soyen rayukansu su kafirai, ka bar abin da aka saukar maka, ba'da ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na ilimi daga wurin Ubangijinka, malaka min Allah min wali, baka da wani da zai zama majibincin al'amari a gare ka, wala waq, ko kuma wanda zai baka kariya. Allah madaukakin sarki ya ce wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Wannan wawun din na adafi ne akan maganar baya. Qul innama umirtu an a'budu Allah wa la ushrika bi, ilayhi ad'u wa ilayhi ma'ab wa kadhalika. Ko kuma ya zama wawun ne isti'nafiya wadda take gina magana sabuwa dangane da matsayin Alƙur'ani. Da an yi magana akan waɗanda suke yin imani da Ƙur'ani da wanda ba sa imani da shi. To nan kuma sai ake magana akan matsayin Alƙur'ani a wurinka. Kadhalika bi ma'ana kama arsalna ila umamin min qablik hakaza arsalna ilaika. Kai ma mun saukar maka da Alƙur'ani, anzalna ilaika hukuman arabiyya, bi ma'ana hakiman arabiyya. Alƙur'ani mai hukunci, amma balarabin mai hukunci. Alƙur'ani shine wanda yake hukunci akan komi, yayi hukunci a tsakanin mutane, wa anihkum bainahum bima anzalallah. Yayi hukunci a tsakanin mutane a matsayin a tsakanin hukuma da talakawa. Inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nasi bima araka Allah. Yayi hukunci har a tsakanin sauran littattafai na baya. Wa anzalna ilayka alkitaba bil haqqi musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitabi wa muhaiminan alayhi. Alqur'ani shine mai hukunci mai saidara akan duk sauran littattafai na baya. Duk abin da ya faru a cikin wani littafi sai ka ɗauki Alƙur'ani ka gani, idan abin da ke cikin can akwai shi a cikin Ƙur'ani to daidai ne, in ka ga babu a shi Alƙur'ani to wancan ɗin ba daidai ba ne, an canza shi. Shine wa muhaiminan alai. Alƙur'ani shine yake maka hukunci ka tabbatar da abin da yake baya daidai ne ko ba daidai ba. To shine wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Wala in ittaba'ta ahwa'ahum, Allah ya ce na rantse da a ce zaka bi soye-soyen rayukansu, bi ma'ana su kafirai da waɗanda yunkiru ba'da, wanda suke inkari da wani abu na Qur'ani ne, da a ce zaka bar abin da ke cikin Qur'anin saboda su sun ce nan bai musu ba, sai kai ma ka bi ransu, ka bi son ransu. Ba'da ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na gaskiya. Wannan ma din mausula ce, yayi daidai da na cikin Suratul Baqara, ba'da alladhi ja'aka min al-ilm. To alladhi din shine ma din ana, kamar yadda a ce min ba'di ma ja'aka min al-ilm, nan kuma ba'da alladhi, ba'da ma ja'aka min al-ilm. Malaka min Allah min waliyyin, to ba za ka samu wani ba kuma bayan Allah da zai tsaya maka a matsayin majibincin al'amari. Wali bi ma'ana nasir wa mu'in wa alladhi yatawalla amrak ko sha'na. Ba wani wanda zai iya jibinta ya shiga cikin al'amarinka bayan Allah. Wala waq mana wala mudafi'un yaqika min iqabillah, kuma ba za ka samu wani ba mai kariya wanda zai iya tsare ka daga hukumar Allah. Wannan aya tana da fa'idoji da yawa. Kaɗan daga cikin fa'idojinta, wa kazalika anzalnahu, Allah ya ce haka ne muka saukar da shi. Wannan Alƙur'ani mun karanta tun a farko, ɗaya daga cikin wannan wato jigajigan manufofin wannan sura shine nuna darajar Alƙur'ani. Shi sa Allah ke ta maimaita anzalnahu, mu muka saukar da Alƙur'ani, kuma Allah ya saukar da shi da gaskiya, wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal. To shine wa kadhalika anzalnahu, hakan nan da kake jin nan da shi din da mu muka saukar da shi. Hukuman arabiyya, hukuman Alqur'ani shine mai hukunci.
Wannan yana nuna mana cewa ba abin da ya kamata ya zama mana mai hukunci sai Alƙur'ani. Shi yasa Allah ya ce fahkum bainahum bima anzalallah wala tattabi ahwa'ahum. A ce wa anihkum bainahum bima anzalallah. A ce inna anzalna ilayka alkitaba bil haqqi litahkuma bainan nas. Allah yana so duk abin da za a yi hukunci a ɗauko littafinsa a yi hukunci da shi. Shi yasa ya ce hukuman. Alƙur'ani shine mai hukunci a tsakanin mutane. Kuma duk wanda ya hukunci da Alƙur'ani ya yi adalci, duk wanda ya magana da shi ya yi gaskiya, duk wanda kuma ya shiryu da shi ya tsaya a kansa ya shiryu zuwa ga tafarki madaidaici. Haka Alƙur'ani shine hukunci na ƙoli wanda babu wani hukunci da ya kai shi ballantana yi daidai da shi. Sannan wannan aya tana nuna mana tunda Allah ya saukar da shi don ya zama hukunci, to baya halatta ga musulmi suna da dama kuma su yi hukunci da wani abu ba da shi ba. Shi yasa Allah ya ce wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul kafirun. In ba kafirai ba, ba wanda zai ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humuz zalimun. In ba azzalimi ba, ba wanda zai ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar. Wa man lam yahkum bima anzalallah fa ulaika humul fasiqun. Duk wanda ya ƙi yin hukunci da abin da Allah ya saukar bayan Allah ya ce hukuman shine hukunci, to ɗayan uku ne.
Na'am.
Ko dai zama ya yi hukunci da shi akan bai yarda da shi ba ne, wani ya fi shi, shi ba daidai ba ne, to wannan fa ula'ika humul kafirun, wanda ya kafirta.
Na'am.
Wanda kuma yadda daidai ne amma sai ya amfani da shi sai danne gaskiya ga abin da yake cikinsa, sai ya ƙi amfani da shi, ya yarda amma sai ya juya wani abun da ba haka Ƙur'anin ya ce ba, sai wani abu saboda a ci abu, saboda a ci wani abu, ko a danne haƙƙin wane, ko shi ya samu ya danne wani abu, sai bar abin da ke ciki, fa ula'ika humuz zalimun. Kuna fahimta? Ya yarda da na Alƙur'ani amma sai hukunci da wani saboda wani abu na son ransa don ya cimma wani abu, amma shi bai ce Ƙur'ani yana ƙasa ba, ya yarda da anzalnahu hukman. Mutum na uku shine wanda ya yarda da cewa hukuncin Allah daidai ne, kuma zai iya yin hukunci da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar, amma kuma sai ya ɗauko hukuncin Allah ɗin sai ya juya shi. Wannan su ne fasiku. Wancan bai ma yi amfani da hukuncin Allah ba saboda zalunci don ya cimma wani abu, ba wai don bai yarda da shi ba. Wannan ma ya yarda da shi amma sai ya juya shi saboda shi ma ya samu wani abu. Wancan ya ajiye shi sai ya yi da wani saboda ya ci wani abu. Wannan kuma da shi din ya yi amma ya juya saboda ya ci wani abu, amma ya yarda da shi, sai dai in ya ce astaghfirullah. To wannan fa ulaika humul fasiqun, baka kafirta su. To amma asali manufar Alqur'ani shine anzalnahu hukman, shine hukuncinka. To sai Allah ya ce arabiyyan, kuma balarabe. Wannan yana nuna Alqur'ani balarabe ne. Shi yasa Allah bai ma faɗi sunansa bai ce anzalnahu, saboda darajar Alqur'ani ya kai yadda damirinsa yana iya wakiltarsa. Duk wani abu a duniya idan ka zo faɗan damirinsa ka ce shi, sai in da ka faɗi sunan daga baya sai ka zo ka faɗi pronoun ɗin, sai a gane da shi kake yi. Amma in Qur'ani kaɗai shine inda za a fara sura ba a ce shi ba, kuma daga ji ka san da shi ake, inna anzalnahu fi lailatul qadr. Shi wa? Shi Qur'an. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka. Ba sai an ce inna anzalna alquran ba. Shine wa kadhalika anzalnahu, mun saukar da shi, kowa ya san shi alqur'ani. Wa kadhalika anzalnahu hukman arabiyya. Wannan alqur'anin alqur'ani ne da Allah madaukakin sarki ya saukar da shi da larabci. Me yasa Allah ya saukar da alqur'ani da larabci? Allah ya faɗi dalili. Allah ya ce ya saukar da alqur'ani da larabci ne saboda dalilai da yawa. Dalili na farko shine alqur'ani idan ya zamo da larabci za a fi yin hankali sama da a ce a saukar da alqur'ani da wani yare. Hankali da ƙwaƙwalwa, a iya wasa ƙwaƙwalwa, a iya ƙara hankali wajen fahimtar abin da ayoyin Allah suke nufi, in ba da larabci aka yi ba, ba zai bayar da wannan ma'anar da ake samu da larabci ba.
Shi yasa Allah ya ce inna anzalnahu qur'anan arabiyyan la'allakum ta'qilun. Mun saukar da alqur'ani da larabci ne don ku ƙara hankali. Ko da kuna da hankalin, hankalinku ba zai gama cika ba sai kun fahimci larabcin cikin alqur'ani. Sannan yana daga cikin abin da yasa ya zama hukuman arabiyyan shine saboda a ƙara ilimi. Saboda duk wani yare a duniya baya kunshe da fasaha ta ilimi kamar yadda larabci yake kunshe da shi. Allah Maɗaukakin sarki ya ce a farko-farkon suratu Fussilat, kitabun fussilat ayatuhu qur'anan arabiyyan liqaumin ya'lamun. Allah ce mun sa alqur'ani ne muka yi shi daki-daki saboda mutane da suke sani. Ashe ƙur'ani da ya zama hukuman arabiyyan saboda zai ƙara ilimin mutum, ya ƙara bunƙasa saninsa idan da larabci ne sama da inda da wani yaren ne. Dalili na gaba shine saboda alƙur'ani idan da larabci ne zai fi fasaha, saboda babu wani yaren da zai fitar da fasaha ta zance, ka ji magana ta fito fili ba tare da zaurance ba, kamar a ce da larabci aka yi. Ko da wani yare aka yi zai iya zama, wato zai iya karɓan interpretations kala-kala. Amma idan da larabci ne za ka fi jinsa ta yadda in dai kana jin larabci ba sai an fassara maka ba, za ka yi jugum ka fahimci duk abin da ake faɗa ko ba a maka tafsiri ba. Duk larabawan da suka iya alkur'ani ai ba sa zama su jira wai sai an musu tafsiri. Ai waɗanda suka iya larabci suna ji an karanta wa idza yutla alaihim qalu amanna bihi innahu alhaqqu min rabbina. Ko da ba musulmi ba ne, in dai suka ji ana karanta ko za su ce mun yi imani da shi ne, saboda alqur'ani yana da fasaha kasancewarsa da larabci ne. Shine ma'anan wa innahu latanzilu rabbil alamin nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin bilisanin arabiyyin mubin. Wato alqur'ani mubin bi ma'ana mubayyin mufassil. Sannan dalili na gaba da yasa Allah ya saukar da shi ya zama hukuman arabiyya shine saboda idan da larabci ne za a fi ƙara tsoron Allah, saboda yaren larabci ya fi kama da ya samu mutum jin tsoron Allah sama da a ce da wani yare ake yi. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa kadhalika anzalnahu qur'anan arabiyyan wa sarrafna fihi min alwa'id la'allahum yattaqun aw yuhdithu lahum dhikra. Allah ce mun sanya shi ya zama alqur'ani balarabe, wa sarrafna fihi min alwa'id, muka yi bayani a cikin abubuwan da suke gargaɗi da tsoratarwa da narko, la'allahum yattaqun, saboda yasa a ƙara tsoron Allah. Domin inda larabci ne to tsoron Allah ya fi ratsa zuciyarka sama da inda wani yare ne. Sannan dalili na gaba shine saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallama balarabe ne, shi yasa dole alqur'ani ya zo da larabci. Allah ce wa ma arsalna min rasulin illa bi lisani qaumihi. Kowane mutum aka zo aiko shi sai aiko shi da yaren garin su. Haka shi da ya zo ya kamata ya zo da alqur'ani. Ta ina ka fahimci wannan? Shine Allah madaukakin sarki ya ce walau ja'alnahu qur'anan a'jamiyyan laqalu laula fussilat ayatuhu a'jamiyyun wa arabi qul huwa lil ladina amanu hudan wa shifa. Allah ce da a ce mun saukar da Qur'ani ba da larabci ba, a'jamiyyan, da wani yare daban, laqalu laula fussilat ayatu, da mutane da Laraba su riƙa ce ya ba ai bayani mun gane ba, ya ba da larabci ba, yaya ai bayani mana. Saboda duk yadda kake so in dai kana so ka ji bayani ya fito fili to ai da larabci. To in aka yi da wani yare sai su ce sai dai an fassara shi zuwa larabci, shine ma'anar laula fussilat ayatu. Kuma da za su ce a ajamiyun wa arabi, ha ga ƙur'anin ya zama da wani yare ba ajami, shi kuma annabin balarabe, ai ba zai ba babu compatibility. Sai dai a ajamiyun wa ajami ko kuma a arabiyun wa arabi, amma a ajamiyun wa arabi ai ba zai yiwu ba.
Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce, walaqad na'lamu annahum yaquluna inna ma yu'allimuhu bashar. Allah ce mu mun sani cewa suna inkari, suna sukan wannan Qur'ani, suna cewa wani da yake koya masa, ba daga Allah yake ba. Sai Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jami, wanda suke ta magana akai din fa ba balarabe ba ne. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Don Allah nuna maka in mutum ba balarabe ba ne to cikar fasaha bata cika ba a wurinsa. Kafirai ne suka riƙa zargin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da soki burutsu saboda suna neman kawai abin da za su faɗa, amma sun san ba haka ba ne. Ana masa wahayi sai suna ce kai, wa wannan mutum mun san ba makaranta ya je ba, kuma a garin da ya tashi bai taɓa tafiya wani wuri ya je ya zauna ba, balle mu ga ina ya koya. Ha, wa ina ya iya ne, amma fa daga jifa ka san ba yana shiga zuciya ba. To amma kuma ba sa so su yi imani, kuma suna so su batar da mutane. Wahum yanhauna anhu wa yan'auna an, ba sa so a karɓa kuma suna so su hana, amma dole sai ka dan faɗi hujja ai kafin a ki karɓa. To shine suka zo sai suka ga Annabi sallallahu alaihi wasallama yana zuwa hira wani lokaci a wurin wani daga cikin, akwai wani tsohon banasare da aka kamo shi a matsayin bawa daga Rum, sunansa Bal'am, wasu suka ce sunansa Jabar, sunaye dai kala-kala, ko ma mai sunan nasa. To yana zuwa yana kera wato takobi yana sayarwa. To sai Annabi ya je zauna kusa da shi suna ɗan hira, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam yana sha'awan a riƙa magana ta ilimi, shafsan tattaunawa ta wayannan kuma duk jahilai ne. To shi kuma wannan da ya karanta Linjila ya iya ta, ya karanta a Taura ya iya, sai yanzu kuma a nan garin ya zo ya zama bawa. Shine in ya je sai riƙa hira da shi, sai riƙa karanta masa Injila da waye, sai yana ce yana ji, sai yana comparing da Qur'anin da aka bashi. Kuna fahimta? To shine sai suka ce a mun gane ma wannan ne yake koya masa, ashe malaminsa kenan, ba wani Allah da yake masa wahayi. To shine Allah ce walaqad na'lamu innahum yaqulu, mun sani suna cewa inna ma yu'allimuhu bashar, a wurin mutum yake koya. Sai Allah bai ma faɗi sunan wancan mutumin ba. Sai Allah ce lisanul ladhi yulhiduna ilayhi ajam, wanda suke magana akai din fa ba ma balarabe ba ne. Ashe ya nuna in kai ba balarabe ba ne baka cika mai fasaha ba. Wa hadha lisanun arabiyyun mubin, wannan kuma Alqur'ani balarabe ne, wanda shi wancan kun san bai iya larabci ba, kun je kuna magana da shi kun san bai iya larabci ba, yana da rakaka. Wannan kuma kuna jin haɗaɗɗen larabci, in wani cikin ku ya isa zai soki larabci cikin Qur'anin mana. Zamani aka yi fa wanda ba a taɓa yin zamanin da mutane suke da zaƙin baki da fasaha ta magana kamar lokacin da aka yi lokacin da Alƙur'ani yake sauka ba. Waɗannan Larabawan a lokacin wallahi suna ji da kansu wajen ƙwaƙwalwa. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa su a wurinsu ba su iya rubutu ba kuma ba sa so su iya. Suka ce iya rubutu yana kashe ƙwaƙwalwa. Me yasa sai ka rubuta? Ka iya mana aka. Suka ce duk abin da aka rubuta ai zai zo ruwa ya ɗauke ko ya ƙone ko ya ka yi a ƙwaƙwalwarka ka zo ka tsaya da ka ce wannan shine ilimi. Shi yasa su a wurinsu don ka iya karatu baka burge ko ba. Huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan. Shi yasa Allah ya tayar musu da irin su, inda Annabi ya zo yana buɗe takarda yana karatu, da sai su rinka cewa ha, wannan asatirul awwalina katabaha, yana kwafa ne saboda ya iya rubutu. Sai Allah ya ce a'a, wala takhutuhu bi yaminika, sun san baka iya rubutu ba kai ma. Idan lartabal mubtilun, inda sun samu ka iya rubutu, ha, ai da magana ta kare, da sai su riƙa shakka, sai su ce kai kake kwafa da kanka, amma sun san bai iya ba, shi ma irin su ne. Amma sai ya zo da gagara ba ɗau wanda da ka ake karantawa, shine ma'anan wato wancan a ajamiyun, wato ajamiyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Kuma gashi wannan kuma balarabe ne, kuma harshe da ya fito, wato ya fito fili, kowa ya ji shi ya ji cikar fasaha. Don haka wannan Alqur'ani haka yake, wa kadhalika anzalallahu hukman arabiyya. Fa'ida ta gaba ita ce wannan yana nuna mana ya kamata hukunci na Alqur'ani, ya kamata kowa ya iya hukuncin addinin Musulunci da Larabci, saboda hukuman arabiyya. Kuma yana da kyau duk wanda zai karanci addinin Musulunci, musamman fiqihunsa, ya karanci shi da Larabci. Shi yasa za a iya samun kwaba da yawa a wurin wanda duk ya karanta fiqihun Musulunci ko Islamic jurisprudence da wani yare ba da Larabci ba.
Sai dai ka iya da Larabci ka fassara, ko zama in kana karanta wannan kana reflecting abin da yake cikin Larabci. Amma duk gwanintarka da duk nisan ka ilimi, ko ka karanta Islamic studies, ko karanta Islamic law, ko karanta Islamic jurisprudence, ko karanta kowane ɓangare, ko Islamic finance, kowane ɓangare na addinin Musulunci, in dai baka iya Larabci ba, to kai ma ka zama a'jamiyun wa arabi, kuma ka zama lisanul ladhi yulhiduna ilayhi a'jamiyyun wa hadha lisanun arabiyyun mubin. Amma asalin Alqur'ani shine hukuman arabiyya, ya zama ka iya shi da asalin larabcinsa wanda yake da shi ya sauka. In ya so kowane yare sai dai ka ɗauka ka rinka sa shi a matsayin subsidiary ne, ba shi ne asalin original ba. An fahimta? Wala in tabata ahwa'ahum, Allah ya ce da a ce zaka bi soye-soyen rayukansu. Allah ya hana kar a bi son ran kowa. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi' ahwa'ahum. Allah ce kar ka bi son ran kowa. Gaskiya ita ce kowa zai bi ta, amma ita ba za ta bi kowa ba. Wala bittaba alhaqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Haka Allah baya so a bi son ran kowa. Ya Dawudu inna ja'alnaka khalifatan fil ardi fahkum bainan nasi bil haqqi wala tattabi'il hawa. In ka bi son rai fa yudillaka an sabilillah. Don haka tunda aka hana ka bin son ran wani, to kai ma ba za ka bi son ran kanka kenan. Ba'da ma ja'aka min al-ilm, bayan abin da ya zo maka na daga ilimi. Wannan ya nuna a cikin addini duk abin da kake nema na ilimi akwai, ba sai ka je wani wuri ka nemo ba. Addinin Musulunci kosasshen ilimi ne, wadataccen addini ne da ya wadata da duk abin da kake so na ilimi. In dai ka ga baka samu a cikin addini ba, to kai ne binciken ka bai kai ba, amma babu wani abin da babu iliminsa a cikin addini. Shi yasa Allah ce wala in tabata ahwa'ahum ba'da ma ja'aka min al-ilm, saboda Allah ya riga ya saukar da kowane abu na ilimi. Malaka min Allah min waliyyin wala waq, baka da wani da zai tsaya maka a gaban Allah ko shi wane ne. Min waliyin, menene waliyin da Larabci? Da Hausa kuma min waliyin. To wannan ya nuna kowaye ne ka bi son ransa, ba za ka iya samun wani ya tsaya maka a matsayin waliyi, majibincin al'amari ba a gaban Allah, sai dai in Allah kaɗai ka bi. Haka tunda ba wani a duniya da zai iya tsaya maka in an je gaban Allah ya ƙwace ka idan ka bi son ran wani, sai ka yi watsi da kowa kawai ka bi Allah, ka bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, shikenan ka huta. Amma ka ce zaka bi wani, wallahi zaka je ranar kiyama kaga kayi tutan babu. Malaka min Allah min wali, ba wani wali da zai tsaya maka a gaban Allah, wala nasi wala wa, ko kuma wanda zai kare ka daga akubar Allah. Allah madaukakin sarki ukubarsa ba wanda yake iya ya kare ta sai shi Allah kadai. Shi yasa ranar kiyama kowa yana neman Allah ya rage masa ne. Allahumma sallim sallim. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.